أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurare, muna muku marhaban da lalai zuwa wannan tasha tamu ta Ikra Da'awa Foundation TV. A ‘yan uwa, wannan ina son ɗan yi wani tsokaci ne dangane da wani abu da muka tadda kwatsam bayan mun dawo daga ƙasa mai tsarki, wanda na ga wani clip yana yawo wanda ake ƙoƙarin cin mutunci wa alƙiblar musulunci, wato birnin Makka da Madina, wanda clip ne sakamakon wata fitsararriya wanda muke mata fatan shiriya, wata tsohuwar jarumar Kannywood mai suna Nafisa Abdullahi ta yi a tattaunawarsu da wani abokin watsewarta wajen ɓatar da musulmi da jefa shubha a cikin zukatan 'ya'yanmu a game da cewa masallacin Harami shi ma yana kewaye ne da hotels, kamar yadda ita ma take zuwa hotels ɗin da ake zarginta. To haka wa'annan hotels ɗin su ma suke ake baɗala, har take cewa babu abin da ba a yi. To wannan kalmar ita ta ja hankalina. A karan farko, alhamdulillah, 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 ba alfahari ba, sai dai a babin godiya ga Allah. Ina ganin rana ita yau da nake wannan maganan, ba ma rana ita yau ba kawai, har taron Juma'a har zuwa Asabar ma dai da safe, ko kuma ce afwan, Juma'a din da kai da safe zuwa lokacin sallar Juma'a, muna wannan mahallin da take magana, muna daidai wannan hotels ɗin da take magana, ciki har da hotel ɗin da ya fi kowane tsada a duniya, ginin da ya fi kowane tsada kuma ya fi kowane tsayi a duniya, shine Clock Tower wanda ke masallacin Harami da ke birnin Makka. Wannan guri hotel ne, ma'ana masaukin baƙi. In aka ce hotel, ana nufin inda baƙi ke sauka. To hotels ɗin da ke hurumin Makka gabaki ɗayansu mallaki ne na ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, gwamnatin Saudi Arabia ta mamlaka gaba ɗaya ita ke mallakar su, tana yin su ne kuma domin baƙi masu zuwa aikin umra da kuma aikin hajji. Sannan sai ɓangare na biyu, su ne masallacin haramin kanshi yana da waƙafi da ake masa, kamar shi kanshi Clock Tower ɗin da ake gani waƙafi ne na Malik Abdullah bin Abdulaziz, wanda ya yi waƙafinsa ga masallacin Harami. In ce waƙafi, shine an sadaukar da shi zuwa ga masallacin Harami, mallakinsa ne, ana samun kuɗin da ake gyara masallaci, ake ƙara inganta a walwala ta alhazai a wannan gurin. Ina daga cikin abin da ya kamata mu sani cewa wa'annan hotels, dan an kira su da hotels da kalmar Turanci, ba shi ne ke nufin cewa hotel ɗin da ake kira hotel a America shi ne irin hotel ɗin da ake da shi a Harami ba. Hotels ɗin da ake da shi a Harami dukkaninsu, duk wanda suke kewaye da nan, za ka same su suna cikin wato hurumin Makka, wato ma'ana wato suna cikin wato faɗin gurin da ake kiran shi guri mai alfarma. Kan ka ƙaraso inda suke da aƙalla kilomita 3 ko 4 ma, za ka samu tun daga nan gurin akwai shingaye, ma'ana gate gate. Ta kowane kusurwa ka taho za ka samu guri ne wanda ake alfarmanta shi, wanda za ka iya bin sallah daga gurin, za ka iya fara saita sahunka tun daga nan gurin. Kuma za ka samu jami'an tsaro wanda suke kula da shige da fice na alhazai da kula da lafiyarsu da natsuwarsu ko rashin natsuwarsu. Kowa zai zanto a natse yake. Gurare ne kuma waɗanda suke an daman an tsara su domin kiyaye alfarman wannan garin. Wuri ne wanda ake zuwan shi don ibada, ba don shaƙatawa ko yawon buɗe idanu ba. Kuma ɗakunan da ake da su, musamman a Clock Tower wanda shi ya fi kowanne ma girma, wanda a ɗamfare da shi akwai Zamzam Hotels, akwai su irin su Darut Tauhid a gefensa da sauransu. Can ɗaya gefen kuma in ka bi ta wajen Bin Laden, akwai irin su Anjun, akwai irin su wane ne, duk gasu nan hotels ne, gasu nan iri-iri wanda suke mallaki na masallacin Makka, Ko kuma ita gwamnatin a wato Saudi Arabia. Duk wani hotel wanda yake mallakin mutane ɗaya-ɗaya, private, za ga yana nesa da nan gurin. Ina daga cikin abin da ya kamata mu ƙara fahimta, 'yan uwa, a hurumin Makka gaba ɗaya, kai ba ma Makka ba, faɗin garin Makka ko Madina, mace da wando ma ba za ka ganta, wando wannan wando na namiji, ka ganta da wando tsagai-tsagai tana yawo, wai da sun ta zo yawon buɗe idanu, ba za ka ganta haka ba. Balantana mini skirt, irin mini skirt da ita wannan tambaɗaɗɗiya take sawa take yawo a hotels ɗin ƙasashen duniya, take yawon ballagazancinta. Wannan ina ɗaya daga cikin bambanci da ya kamata mu gane. Hotels ɗin da ke kewaye da harami masaukin alhazai ne, masu aikin hajjin umra, aikin umra ko kuma aikin hajji. Ita kuma hotels ɗin da ita take zuwa gurare ne a wato wanda aka yi su don baɗala, masu shirya fina-finai, masu yin blue film, wato fina-finan batsa da sauransu. Sannan hotels ɗin da ke haramin a hurumin Makka, musamman irin su Clock Tower wanda ya fi kowane girma, kowane ɗaki a cikinsa akwai speaker ta masallacin harami a ciki. Ita hotels ɗin da kuma take zuwa a America da Germany da Italy da sauransu, babu ma maganan speaker da za a sa na kiran sallah, ballantana ayyukan sallah. Da haka gurare ne na masallacin harami da aka tsara su don ibada, da su karfafe ka akan bautan Allah, wanda za su tuna maka Allah. Shi kanshi zaman ka a gurin zai kusantar da kai Ubangiji subhanahu wataala. Ita inda ta kuma take zuwa take nufin duk ɗaya ne, a'a, nisan ta ka ike da Ubangiji, saboda guri ne wanda ake cike da kayan kiɗa, kayan baɗala da yawo tsirara da karuwanci da sauransu da ake a wannan guri, da shaye-shayen giya. Amma a hotels ɗin da ake so a wajen harami, ba ma cikin hotel ba, har wajensa, ba inda za ka je ko ga giya ko wani abin da ya shafi sabon Ubangiji subhanahu wataala. Har yanzu wannan gari yana da aminci, yana da alfarma. Har yanzu wannan gari alƙibla ce ta musulmin duniya. Har yanzu wannan gari yana da sauran ƙimarsa. Saboda haka ƙarya ne, ba magana cewa kewaye yake da hotels irin hotel ɗin da take zuwa. A hotels ne na masaukin baƙi wanda in za ka je da iyalinka sai an sani, sai an tantance. Shi yasa daidai da zuwa umaran ma, in mace za ta tafi sai ta ƙirƙiri wani muharrami. Walau ƙarya suke yi, to sai dai sun fake da wannan dole saboda kiyaye ka'idan musulunci. Saboda haka ƙasa ne mai tsari na addini. Ita kuma inda take nufi ƙasa ne masu tsarin kafirci. Saudi Arabia ba demokuraɗiyya take ba, balantane a ce kowa yana da hurriya, yana da 'yanci ya yi abin da ya ga dama. Don haka ƙarya ne cewar wai ga hotel nan kewaye da harami ba kuma abin da ba a yi. A'a, akwai abubuwan da ba a yi, ga su mun zayyana: Ba a zina, ba a caca, ba a shan giya, ba a bayyana tsaraici, ba a kaza. Duk wanda zai yi wannan ɓannan kuwa, to sai dai ya je a ɓoye a can wani guri tsakanin shi da Allah. Amma muddin ka bayyana ɓanna, to za a kama ka. Kuma ko kai kana da alaƙa da ƙasar Saudi Arabia, ko haifaffen can, ko ɗan Larabawa, ko ɗan wane ne, in dai ka karya doka ta addinin musulunci, sai an hukunta kowa kai. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu fahimta, yan uwa, dangane da abin da ya shafi wannan batu da na ga ina yawo a ainihin wato a social media, don a ci mutuncin ƙasa mai tsarki, a ci mutuncin hurumin Makka, a ci mutuncin addinin musulunci da sunan ita 'yar musulmi ne, kuma a cikin musulunci aka haife ta, amma ake amfani da ita domin ruguza musulunci daga ciki. Su wanda suka turo ta suna ruguza musulunci daga waje, ita kuma tana ruguza musulunci daga ciki. To a hirɗinki, a hirɗinki, a hirɗinki. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya kiyaye. Hurumin Makka na nan, hotels na kewaye da ita, mallakin masallacin, mallakin ƙasar Saudi Arabia, wanda suke ɗamfarar dokokin addinin musulunci. Babu wani shaidani da zai raɓi wannan gurin face sai sun kama shi, sun ram da shi. In ka zo da shaidanci ko wani alaman fitsararre ne kai. Har yanzu doka tana aiki a wannan guri. Ba a yi lalacewan da wannan take nufi ba, da take cewa ba abin da ba a yi a gurin. Akwai abubuwan da ba a yi, baiwa Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace, kowa ya fahimci wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.